Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, ya ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barkanmu da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A wanda wannan gida dai duk wanda ke tare da mu a wannan gida ya san wannan gida ba baƙo ba ne akan abubuwan da muke faɗi. To insha Allahu yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da wani muhimmin sirri. Sirri ne na maganin mata wannan insha Allahu. Wanda duk Allah ya jarraba da son mace ya rasa yanda zai da ita, ta ƙi amsar soyayyar shi, to insha Allahu ya aikata wannan sirri. Idan mutum haziki ne ya yi ƙoƙari ya kwana 21. Idan kuma mutum bai da ƙoƙarin yi, to ya ƙoƙari ya sanya a yi mashi, ko kuma ka yi ƙoƙari ka yi ko da tsawon kwana 7 ne. Insha Allahu wannan dukkanin macen da kake so, amma a soyayya ta gaskiya, soyayyar aure, ba soyayya ta zalunci ba, ba soyayya ta zinace-zinace ba. Insha Allahu in ka aikata akan zinace-zinace to ba za ka samu nasara ba. In ko ka aikata ne akan soyayya ta aure, za ku yi aure, to insha Allahu Allah zai mallaka maka matar da kake so ka aura. Ana rubuta wannan sirri kamar yadda aka gani. A Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah ɗin za a buɗe minjaye da haƙuri. A minjaye na farko za a buɗe haƙuri, sai a buɗe minjaye na tsakiya, sai kuma minjaye na ƙarshe. Za a rubuta ƙafa 7 insha Allahu. Idan an rubuta ƙafa 7, shi ma za a rubuta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, shi ma kamar yadda aka an buɗa za a rubuta ƙafa 7. To insha Allahu shi ma idan aka rubuta shi ƙafa 7, to insha Allahu sai a rubuta Maliki Yawmiddin, shi ma ƙafa 7. Insha Allahu idan an rubuta Maliki Yawmiddin ƙafa 7, to insha Allahu a wannan rubutu ya cika. A kaga ka samu guda 21 kenan, ko ne bakwai bakwai. A idan an rubuta to insha Allahu sai a je sai a samo a farin gamo insha Allahu. In aka samo farin gamo sai a daka shi. Idan an daka shi sai a haɗa wannan rubutu da zuma. Sai a sa zuma a cikin wannan rubutu. Mutum ya yi, za a fara wannan aiki ranar Lahadi. In aka fara shi ranar Lahadi ba za a gama ba sai Lahadi ta kewayo insha Allahu. Idan ba a fara Lahadi ba to a fara Laraba insha Allahu ko ranar Asabar. Amma ba za a fara dai a ranar Talata ba. To insha Allahu wannan sirri 'yan uwa idan aka aikata shi a wannan lokaci da muka faɗi, sati guda, duk rana ka sha, ka ambaci sunan wacce kake so, soyayya ta gaskiya, ka sha yau, ka sha gobe, ka sha jibi har tsawon sati guda, to insha Allahu Allah zai mallaka maka wannan mace da kake nema. Hanyar mata daban take. Idan ke mace ce kike son namiji, to wannan Zan faɗi hanyar da ake bi ki aiki da wannan sirri. So amma saɓanin yadda mata al'amuran nasu su ma suke ta jujjuyawa, suke amfani da irin waɗannan dama suna ta wahalar da maza su yi ta amshe amshen kuɗi. To mukan taƙaita bayanin mata sai mun tabbatar da aure ne sai mu faɗi yanda ke mace za ki aiki da wannan sirri. 'Yan uwa, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri. Kuma sannan 'yan uwa, a shi sirri da kuke ganin muna badawa, to soyayya da ƙauna da yarda da aminci ta sanya muke badawa. Idan ba haka ba, ba za mu iya ɗaukar sirrin mu mu ba kowa ba. So saboda haka 'yan uwa a rinƙa haƙuri, dukkanin sirrin da mutum ke buƙata to ya ƙoƙari ya rinƙa sanya abin sadaka. Ba zai yiwu ba kai mai aiki ka raba mutum da damuwa, kai kuma a barka cikin damuwa. Saboda wani cutar shi ba ka sani ba jifa ce ko. To saboda haka dai 'yan uwa muke taƙaita wannan bayani a nan insha Allahu saboda ƙarancin lokaci. Idan Allah ya kai mu wani lokacin za mu ɗan yi taƙaitaccen wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah.